Suna gujewa abubuwan da ba su da kyau a shari'a, suna kauce ma munkari. In ka same su haka, wa yuharibuha, kuma suna yaƙi da munkari, kowannen su magana yake akan munkari, bai yadda ba, wato ba za a yadda ba. In ka samu jama'a tawaga musulmi ka same su a haka, fa hadha dalilun ala salamati fil jumla, ala salamatihi fil jumla. Wannan wani dalili ne tabbatar maka cewa wannan jama'an musulmai kubutattu ne, sun kuɓuta a jumlace, wato mutanen kirki ne. Allah ya sa mu cikin su. Wa in wajadtahu yataqabbalu almunkirati, in ka tarar da tawaggan musulmi, duk inda aka ce ga musulmai sun taru sun haɗu wuri kaza, kuma ka tarar da wannan jama'an musulmi suna karɓar abubuwan da ba su da kyau a shari'a, suna aiki da shi ko suna yadda da wa'annan ababa, wai tasharrabu biha, kuma suna kwankwaɗarta, wato suna da su ake yi, ba sa inkari, ba sa hani, ba sa ƙin abun. Fa'alam, to ya ɗan uwa ka sani a wannan ka'ida da nake maka magana a kanta, annahu mujtami'un munhallun, wannan watsatsiyar al'umma ce. Duk al'ummar da duk garin da ka je, duk anguwa, duk ƙasa, tawagan musulmin da ka same su ana aikata munkiran abubuwa, ana mummunan abubuwa na magana ko a aikace, kuma su tashi suka yaƙi wannan abun, suka faɗa da shi ba, ba su ƙi wannan abin ba, to ka tabbatar ka sani a wannan ka'ida nake gaya maka, wannan al'umma watsatsiyar al'umma ce, ba al'umma ce da take kan asalinta ba. Walizalik, da wannan ne kana aslamul mujtami'atu ahsanuha wa ankaha. Jama'a mujtami'a, matattara ta musulman da suka fi kuɓuta, suka fi kyau, suka fi tsabtata, huwa mujtami'u sahaba, ita ce tawagar jama'a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su suka fi kowa kuɓuta, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Iskanu ya'rifuna al-ma'ruf, domin su sahabbai sun san alheri, alkhairi suka sani. Wa yunkiruna al-munkar, kuma suna inkarin munkari, duk abin da ba shi da kyau, babu sahabin da zai kusanci wannan abun haka kawai. Matattararsu alheri suka sani, kuma suna kin abin da ba shi da kyau a shari'a. ولهذا قال عبد الله بن مسعود, da wannan ne Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake cewa an samu wannan fil athar sahih, a asar wato ingantaccen asar wanda ya kai mutawatiri, allazi rawahu al-hakim wa ghayruhu, wanda Imam Hakim ya rawaito sa da wannan daga cikin ashabus sunan. Wa ma ra'ahu al-muslimuna hasanan, cewa duk abin da musulmai suka gan shi mai kyau ne, fa huwa inda Allah hasanun, a wurin Allah mai kyau ne. Amma su ake nufi? Tura shi to ashe kenan, ashe da inda musulmi suka taru in sun ga abu na da kyau ya zama kyau. A'a, suwa ake nufi? Zaka ji. Dan kada wannan bidiya ya koma ya kafa hujja a ƙungiyar su ce to ka gani, kaga tunda mun haɗu mun taru musulmai, ashe kenan abin da muke yana da kyau. Bai da kyau wallahi, inda bidiya ce ba ta da kyau, kun ba ku ake nihi ba, wallahi ba ku ba ne. Abinda duk musulmai suka gansa mai kyau, Abdullahi dan Mas'ud ya ce a wurin Allah ma mai kyau ne. Wa ma ra'ahu al-muslimuna qabihan, abin da musulmai suka gan shi mummuna ne, fa huwa inda Allah qabihun, a wurin Allah ma mummuna ne. Summa daraba lidhalika mathalan, bai tsaya nan ba, Abdullahi dan Mas'ud sai buga mana misali don ka gane su waye ake nufi musulmai a nan. Karka wace ƙungiya ta ce ai ita ce, su waye ake nufi a nan? Domin dole mu kore shubha, kada wani ya ɗauki shubha kawai ya rataya ma ƙungiyar sai ce ta ai su ake nufi. Duk abin da suka gani ki shikenan ya zama mai kyau, abin da su gani mai muni a wurin Allah ma mai muni ne, don haka dole a bi kawai. Karka ɗauki shubha ka loda ma kungiyarka. Ya buga mana misali, wa huwa anna sahaba, cewa su sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ittafaqu, sun yi ittifaqi. Kaga kenan su ake nihi, ba mu ba, ba ƙungiyar ka ba, ba ƙungiyar ku ba, ba ɗarikar ku ba, su sahabbai ake nufi. Ittafaqu ala ikhtiyari Abi Bakrin, Duk sun yi ittifaki akan su zaɓi Sayyidina Abubakar Siddiq ya zama khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ijma'i ne na duniyar sahabbai gaba ɗaya. Duk wanda kaga ya fita ko ya inkara haka, wallahi ba musulmi ba ne. Ina maka rantsuwa da Allah, bai cikin musulmi. Dan wata ƙungiya ce ta kafirci daban ya fake, amma yana ƙoƙarin ya shigo musulunci, ya ce ai da shi ake tafiya. Ijma'i suka yi lil khilafa. Fa hadha al ittifaq ala dhalika al ikhtiyar, wannan ittifaqin sahabbai a wannan zabi, yadullu ala annahu amrun yuhibbuhu Allah wa yardahu. Al'amari ne wanda yake nuna Allah yana son sa, yana yarda da shi. Allah ya so haka kuma Allah ya yarda da hakan. Bari in ka maka wata shubha guda ko in kore maka wata shubha a haula hadhihi al-ibara, domin wannan ibara a lokacin da annabi yake kwance yake cikin jinya, wanda daga wannan rashin lafiya manzon Allah bai miƙe ba, Allah ya ikonsa akan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sahabbai da ke liman haulahu min sahaba, waɗanda ke gefensa na sahabbai, ya ce ku kawo mini takarda in rubuta muku abin da ba za ku yi saɓani akan sa ba. Wai sai suka ɗauka wani al'amari ne na addini wanda ba za a saɓani ba, ba shi ba ne ba, shugabanci annabi ke nufi. Domin al'amarin addini, manzon Allah bai bar duniya ba sai da aka kammala addinin. Aya ta ƙarshe ta sauka, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dinan. Man Allah da kansa ya ce a yau mun, da aya ta sauka Allah ya ce yau mun kammala muku addini, an kare. Kaga ba saura. In kore maka shubha kai, ba sauran wani addini da ake wanda ake jiran cikawarsa. Allah ya ce mun kare ni'ima ta kuma mun cika muku ni'ima, inji Allah, mun yadda muku da musuluncin nan shine addini. Wannan aya ta sauka annabi na rayu tun kafin kwanta ma yana cuta, yana wato yana cikin jinya. Da haka addini Allah, inda Allah yake so addini ya kai ya kai, ko inda Allah yake so addini ya tsaya, umarninsa da hani Allah ya riga ya gama kafin annabi bar duniya. Da haka da yake cikin jinya, da ya ce a zo da takarda ya rubuta abin da musulmai ba za su yi saɓani a kai ba, sai sahabbai suka fara kuce nace tsakaninsu. Wasu na cewa ku ƙyale manzan, ku bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin wato ainihin lalurar cuta ce, ciwo. Wasu na cewa a nemo a bashi. Da suka yawaita magana sai ce ku fita ma ku bani, wato ku ja ku bani wuri. A ƙarshe mi ya ce? Sai ce aballahu wal muslimuna wa aballahu wa rasuluhu wal mu'minuna illa Abubakar. Yanzu ya faɗa ko bai faɗa ba? Kenan abin da yake nufi ya rubuta, yanzu ba a rubutun ba, amma ya yi ishara zuwa ga haka. Sai ce kai ku bari ma Allah ya ƙi da manzansa da masu imani in ba Abubakar ba. Me yake nufi kenan? Alkhilafa ko kaso ko kaki ko ka yadda ko ba ba a ma neman yadda ka ba, ba sai ka yadda ma ba. Amma al'amarin ya wuce wai ana neman yadda ka a nan, ba yadda ka ake nema ba. Aballahu wa rasuluhu wal mu'minuna illa Abubakar. Ashe kenan idan za mu iktibasi abin da annabi yake so rubuta musu wanda yake ba za su saɓani ba, wannan ne. Dan haka ne gabatar maka da matsala addiniya an riga an gama tun annabi kwanta jinya ba. Dan kar ka ɗauka ce ai wani abu ne ya rage na addini annabi yake so ya faɗa aka hana shi. Dan haka suke cewa wai Abubakar da Umar sun hana shi, sun ce kan ku bashi. Al'amari ne da ya zo suna cewa manzo Allah na cikin ainihin wato yana cikin jinya, yana cikin raɗaɗin jinya, ku rubi da manzon Allah. Wasu suka ce a nemo, ya ce kai kuma bari aballahu wal mu'min wal rasul wal muslim wal mu'minuna illa Abubakar. Jama'a gane wannan da kyau, don shubuhohi ne wanda wani zai makakkale a kai ya yi raddi ga sahabbai, ya zagi sahabban manzon Allah, ya tsine musu, ya ce wai sun ki umarnin manzon Allah. Sun ki umarnin manzon Allah, Allah ya yarda da su? Kai kace Allah ya yarda da su, shawara ka ba Allah? Anta alama amillah. Da Allah ya ce radiyallahu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada. Da Allah ya tada musu aljanna kuma in sun shiga har abada.
Allah ya tabbatar musu da yan aljanna ne, wato sha'a man sha'a wa aba man aba. Shawarar ka ake nema? Yadda ka ake nema? Ba yadda ka ake nema ba. Allah na shawara da wani ne? Da Allah zai halicce ka, ya shawara da babanka? Ya shawara da shi? Allah bai neman shawara wurin kowa. Ya zartar da abin da ya zartar, ba shawara aka bashi ba, ba roƙonsa aka yi ba. Allah da kansa ya ga dama ya ce radiyallahu anhum. Bakin ciki sai dai ka mutu da shi, sai dai ka mutu da shi, ba yadda ka iya. Ko ka yadda da faɗin Allah ka huta lafiya, zuciyarka ta shiga cikin salama, ko ka ƙi yadda ka mutu da bakin ciki, ba yadda ka iya, kuma yan aljanna ne. Jama'a, an gane wannan da kyau? Da haka anan wannan ittifaqi da sahabbai suka yi akan gabatar da Abubakar Siddiq a halifanci, amrun yuhibbuhu Allah wa yardahu, al'amari ne wanda Allah yake son sa, yake yadda da shi, kuma haka ya kasance. Walizalika asbaha min jumlati aqaid ahli sunnati wal jamaa. In baka sani baka sani, wannan yana daga cikin jerin gwalam aqida na ahli sunna wal jamaa. Wannan ibada da kaji na faɗa maka a haka haka yake. Tafdid Abi Bakr ala man adahu min sahaba, fifita Abubakar Siddiq akan sauran sahabban manzon Allah gaba ɗayan su. Wannan shine daga cikin aqidun ahlus sunna jama'a. In kaga wanda ya fita daga haka yace bai da, to wallahi ba cikin ahlus sunna jama'a, kai bai ma cikin musulmai. Wal iqraru bi annahu awwal khulafa'ir rashidin, da tabbatar da Abubakar Siddiq shine farkon halifofi shiryayyu. Wa min ba'dihi Umar, bayan sa Umar dan Khattab, thumma Uthman ibn Affan, sannan Usman ibn Affan, thumma Ali ibn Abi Talib, sannan Ali ibn Abi Talib. Haka yazo a tarihi, haka kuma ya tabbata. Nutka bihi nusus wa shahida bihi tarikh wa nutka bihi alwaqi. Abin da ya faru kenan kuma. Radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yadda. ولهذا أجمع المسلمون على قبول إجماع الصحابة. Da wannan ne musulman da suka biyo baya, min danun tabi'ina wa man ba'duhum ila qiyamis sa'a, tun daga tabi'an da suka biyo sahabbai da tabi'u tabi'in har kiyama ta tsaya. Wannan shine ijma'in musulmai, a kansa musulmai suka ijma'i ala qabul ijma'i sahaba, akan karɓar abinda sahabbai suka ijma'i a kansa. Idan sahabbai suka haɗu kan matsala, ya zama addini, ya tabbata. Shi yasa na gabatar maka da magana Abdullahi dan Mas'ud: fa ma ra'ahu al-muslimuna hasanan fa huwa inda Allahi hasanun, wa ma ra'ahu qabihun fa huwa inda Allahi qabihun. Abinda suka gani mai kyau a wurin Allah ma mai kyau ne. Wannan shine ana nufin jima'in sahabbai. Duk abinda sahabban manzon Allah suka haɗu a kansa, kuma yace la tastami'u ummati ala dalala, al'ummata ba za ta tattara akan bata ba. Tun daga kan sahabban manzon Allah wannan nace fara aiki. Sahabban manzon Allah ba su taba haɗuwa gaba ɗayan su akan bata, bai taba yiwa. Amma ɗaya daga cikin su ko ɗaiɗaikun su, ko wani yana iya kuskure a iya nashi kuskuren, ba ma'asumi a cikin su. Wa ala annahu hujja, kuma cewa ijma'in sahabban manzon Allah hujja ne. In dai haka ga abin da sahabbai suka haɗu kai, don Allah ka riƙe shi, riƙe iyalanka, baka sa'a ma kowa ba. Fa iza tafaqa sahaba, idan sahabban manzon Allah suka haɗu radiyallahu anhum akan wata matsala, ala amrin, akan wani al'amari, asbaha al-muslimun min ba'dihim muta'abbidina bizalika al-amr. Musulman da suka biyo bayan su, da suka biyo bayan, za su wayi gari suna ibada da shi, da wannan abin da suka sahabbai suka haɗu a kansa. Duk wanda ka ga ya warware shi, baya cikin musulmi. Ya yan uwa, wa ijma'u sahabatu mata thabata wa sahha wa tahaqqaqa min al-adillati ash-shar'iyya lam yukhalif fi dhalika ahadun min al-muslimina. Idan ijma'in sahabbai ya tabbata akan matsala kuma ya inganta, ya haƙiƙantu, to yana daga cikin dalilai na shari'a, babu wanda ya sa'a ma Babu ɗaya daga cikin musulmai da ya kamata ya sa'a ma haka, babu. Walidhalika kana Imamu Malik rahimahullah. Abu na uku da wannan ne Imamu Malik Allah ya kara masa rahama. Kai mai cewa malikiya kake bi, bari ka ji, ila in malikiya taka ta gaskiya ce. Shi Imamu na Maliki Allah ya masa rahama, ya akhuzu bi amali ahli almadinati, yakan yi aiki riko da aikin mutanen Madina. Idan an ci mutanen Madina, wato ba ana nufin ɗaiɗaitakun mutane ko duk wanda duk yadda kowane in yayi aiki Imam Maliki riko da shi ba, ba haka ake nufi ba. Bayani zai biyo baya. Yana riko dawa da aikin mutanen Madina. Fama wajada alaihi amaluhum fil Qur'an a fil qarn al awwal, abin da duk ya samu shi Imam Maliki daga mutanen aikin mutanen Madina a karnin farko. Karnin farko shine duniyar wa? Duniyar tabi'ai da duniyar sahabbai da baki da farkon duniyar tabi'ai da abin da biyo baya. Ana nufin malaman da ke malaman wannan lokaci waɗanda sun rayu da manzon Allah, wasu sun gan shi kamar su sahabbai, wasu sun ga waɗanda suka ga annabi kamar tabi'ai. Don haka malaman da ke cikinsu ayyukan da suka koyo suka ɗauko a aikace a wurin Imam Maliki hujja ne a wurin shi, baya saɓawa haka. Kuma zai za mu faɗi dalilin da inda ya dogara da wannan. Jama'a gane wannan da kyau. Addahu fi min dubnil al-adilla ash-shar'iyya. In Imam Malik ya samu aiki na malamai na cikin Madina, yakan yi koyi da shi, yakan yi riko da shi, kuma ya lissafa shi cikin jerin gwalan dalilan shari'a. Da haka za ka ga mursal a wurin Imam Malik a hadisi hujja ne, amma irin wannan mursal da muke magana a kansa, irin wannan, don karkace kace to ai kuma a cikin kismi na hadisi ai hadisi mursal hadisi ne da'ifi ƙwarai, ban maka musu ba, amma ina gaya maka mursal irin na wannan da nake magana akan shi. Wa hadha aslun, wannan shi asali ne khasun bil Imam Malik, asali ne wanda yake bantu ga Imamu na Malik, tushe ne wanda yake bantu a shi shine alimul Madinati, fitaccen malami a Madina wanda duniyar ilimi ta shaida shi, duniyar wannan lokaci take ji da shi. Da haka abin da ya ga na gabansa sun aikata cikin tabi'ai da tabi'i tabi'ina, cikin malaman nan masanan nan wayanda suka ga asrun nubuwa, wasu daga cikin su yake riko da abin da suka faɗa a kansa, sai ya tabbatar da shi dalili kuma ya aiki da shi. Hasan da Imam Malik. Wa kada rahimahullahu yufassiru zalika, shi Imam Malik yana fassara hakan bi anna amalu ahad al-madinati, cewa ayyukan mutanen Madina a wancan lokacin innama huwa ala nubuwa, suna yi ne akan annabta. To kaji inda kaji tushensa, kaji kuma inda ya kamo. Yace wa'annan da yake riko da aikin su suna aiki ne akan ala nubuwa, akan annabtan manzon Allah, ba akan abin da sa'awa annabtan manzon Allah ba, abin da ya tabbata akan annabtan manzon Allah, da haka yake riko da aikin su. Da haka in za ka yi riko da wannan asar na Imam Malik, ka san tushen sa ma tukun, ka san me manufarsa akai. Allah ya samu dace. Amma amudul amsar al-ukhra, amma ayyukan sauran birane a wancan lokacin ma, ba wai a yanzu ma ba, sauran birane da ba Madina ba, ayyukan sauran birane, fa innahu ala awamiril muluk. Imam Malik baya riko da aikin su domin umarnin su umarni ne na shugabanni na wannan lokaci, na sarakunan wannan lokaci. Da haka ka fahimci Maliki da kyau da abin da ya riko da shi, ya yi riko ne akan abin da yake ala nubuwa, akan annabta. Sauran birane kamar Makka da sauran birane a wannan na wancan lokacin baya riko da magana, domin umarninsu galibi yakan zo daga sarakunan wannan lokaci.
Umarnin sarakuna ko ba shi ba umarni ne na nubuwa gaba ɗaya ba. In sun yi na nubuwa dacewa ne, amma sukan yi umarni ga mabiya abin da ba nubuwa ba. Don haka Maliki baya riko da wa'annan abubuwa don ka tantance abin da yake riko da shi. Kama zakar Ibn Abdul Barri al-Maliki, kamar yadda dan makarantarsa Ibn Abdul Barr sahibu tauhid, wanda littafin tauhid, idan kana son ka karanci muwadda ka fahimci abin da ke cikinsa, wanda babu ainihin abin da aka tace, aka sarariya aka tace, don Allah fa alaika bitamhid ibn Abdul Barr, ka je ka samu littafin at-tamhid na Ibn Abdul Barr. Babu wani wanda yawa muwadda aiki cikakken aiki tatacce kamar wanda an makaranta masa Ibn Abdul Barr. Ka san kowa Ibn Abdul Barr.
Wanda zai karɓi musulunci.
To ku bashi mana, sai kun katsa ne a huɗu ba, ku je ku musulantar da shi. An gane ko? Ibn Abdul Barr. To kamar yadda Ibn Abdul Barr ya faɗa, ni kai ta to magana Ibn Abdul Barr. Ya dan uwa, gaba ta huɗu, wa idza aratta an tutbika al-qa'idatu al-madhkuratu anifan, in kana son ka dabbaka ka'ida wacce na ambata ɗazu alal mujtami'at al-islamiyya al-yawm, game da tawagar tattaran musulmai a duniyar yau, in kana son ka ɗora wannan ka'ida ka gani sun musulmai na nan kan ka'idar su, kan asalin su, ko sun rabe daga asalin. Wajadtaha bila shakk, wallahi zaka tarar ko shakka babu, ta tafawutu tafawutun kabira, akwai tsere juna babba tsakanin musulmai. Walakin sai dai ya galibu ala hadhihi almujtami'at, yana da rinjaye akan wannan jama'a huna a nan, kamar kace a wannan jama'an mu ta yanzu, fil jumla, a jumlace, annaha tataqabbadu almunkirat, zaka samu jama'a tawagan musulmi ne suna karɓa abubuwan kyama ne, abubuwan kyama. Ai na magana a baya tun daga kan abin shafi tsaye da gemu da hijabin mata da waye da waye, irin yadda aka ta kalubalantar abin, ana ta ihu, ana ta izgilanci da shi. Har yau akwai masu izgilanci da daga wando har yau. Kai mai su magana kan shi maka ai shi musulmi ne, ina musulunci gare ka kana sukan manzon Allah, manzon Allah kake suka. Har na ji wani ma wani wai malami a tashashen nan na internet da menene mai ake kiransa, na wayoyi da ake abin nan da shi, wai yana ta magana wai annabi ya ce ya ka hadisi Abubakar Siddiq, wa Abubakar Siddiq yana cewa wai mutane su ja wandon su, Abubakar Siddiq ya ja wandon su, manzo Allah ce ba kai dan girman kai ba. Mamaki ne ke wai wannan yana sa kansa cikin malamai, wai malami ka wannan magana saboda rashin tsoron Allah. To wai yanzu ka tabbatar da jan wando ko barna wace riba ka ci? Shi Abubakar Siddiq ya tarar da manzon Allah na magana ne, man jarra izaruhu hiyala, wanda ya ja wandan sai wuce idawan sawu. Da Abubakar ya ji razanin da ke ciki, ya ce annabi ce fafin nar, da ya ji razanin da ke ciki, ya manzon Allah, inna izari yastarhi illa anta ahadahu. Ya ce ya manzon Allah, gyabtona yakan sassauko sai na nade. Wa ga maka bari yayi? Ya ce yana rinjaye sa amma sai ya nade shi, in ya nade zai rinjaye shi. Sai manzo Allah ya ce masa innaka lasta mimman yaf'alu khuyala, ai Ababakar baka cikin masu idan takaba. Yanzu anna Ababakar Siddiq zakkahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-amr, annabi ne ya tsarkake ce baya ciki, kai wa ya tsarkake ka? Ga ya mana duk duniyar nan. Yanzu annabi da shi yake magana ce kai baka, kai da kai wa ya ga maka ku ba kwa ciki? Sannan wannan hadisi ne kadai, wannan qadiya ce da annabi ke magana. Abubakar Siddiq ya nuna ga lalurar shi, shi yana saukowa amma sai ya ja shi. Kuma ba a gaya maka shi Abubakar Siddiq ya ci gaba da jan ba, ba a gaya maka haka ba. Ya ce illa anta ahadahu, sai na nade shi, na nan nade shi haka a sama. In an nade shi zai ja.
Sannan ka je ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fi nar, ya ce fa duk abin da ya kasa ga idan sawu na gyabto ko wando ko riga ya sauka idan sama da fa fi nar, yana cikin wuta. Wandan ne kake ganin za a yanke a sa wuta ko ƙaho mai wandon? Shi wannan hadisi ya aka malamai wurgi da shi. Ba ma wannan bai ce izazul mu'min ila nisfi sa wala harja aw qala wala junaha alaihi fi ma bainahu wa bainal ka'bayn. Shi kuma hadisin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ce wandon mumini, gyautan mumini kai ya wuce ya tsaya rabin kauri. Babu laifi tsakanin rabin kauri da abin da bai kai irin sawu ba. Rabin kauri, izazul mumin, kai mumini ne ko kafiri? Da ake magana kuna izgilanci, malaman ku na ƙaryata nassin manzon Allah, suna sa ku kuna jan wando kada su gaya muku gaskiyar Allah. Yace izazul mu'min, wandon mumini, in dai kai mai imani, wanda Allah ya ce wandonka nisfu sa, ma'ana ila nisfu sa, ya tsaya rabin kauri. Au qala wala junaha alaihi, ko ya ce babu laifi fi ma bainahu wa bainal ka'bayn, tsakanin rabin kauri da idan sawu, amma ma asfala min al ka'bayn fa fin nar. Annabi ya ambaci mumini, amma tabar da kawai jifa'i da kin sunnan manzo Allah. Wai kaji malami na ɗauka hadisin Abubakar Siddiq, qadiyya Abubakar Siddiq, yana cewa ai annabi na nihin duk wanda ya ba dan girman kai ba, duk wanda yayi shi ma dan girman kai yayi. Me yasa kai ka samu shari'a? Ai shari'a tana duba, bata ce maka ga irin inufa din da zaka sa ba, ga irin rigar da zaka dinka ba, an maka iyakarta aka yi, iyaka aka yi maka. In ka ga dama sabaki, in ka ga dama saja, in ka da wani na ji jahili yana cewa to yanzu wanne ne ya kamata kenan musulmi su yi sutura? Ba ka gani ka in banda jahilci da kankanci, ba ka ganin cewa hatta da askar akwai muqayyid, akwai mutlaq. Zikirori da mutane ke yawo wai suna cewa Ahlus sunna wai ba sa zikiri. Zikiri akwai muqayyid, akwai wanda aka yi da akwai wanda aka bar buɗe open. Yanzu askaru adbaru salawat an kayyade shi da subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 32 da la ilaha illallah cika 100. Wannan muqayyid ne. In dai ka yi sallah ko wace sallah cikin farillai, abin da aka umarce ka kai kenan, ba a ce ka ƙara ba. Amma tafi abin da ya shafi wace istighfari da hailala da sauransu bai da iyaka. Shi yasa ma suka ji mutum ya riƙa tasbih, in kai magana ce to ai abin da yasa na riƙa tasbih dan in san na dubu, sai ka san shi Allah bai san ka dubu ba, shi Allah bai san ka dubu, bai san adadin abin da kai ba. In kai kake so ka san adadin ba, ba a buƙata ka san adadin abin da kai, ba shari'a ba ne. Kai dai ka yi abin da aka ce ka yi, iya abin da kake iya yi ka yi, duk iya abin da ka yi Allah ya sani. Wannan bai da iyaka. Kana kwance ne, kana zaune ne, tahiya kake, kai ko sama kake ma ka yi. Manzo Allah yana ka ambaci Allah fi kulli ahyanihi aka ce. Mutlaq kenan, zikrul muqayyad al mutlaq, wanda bai da ba a kayyade shi ba. Kai iyayenka kowa hi iya abin da yake iya yi, ba lalle wai sai ka san kai dubu ba. Ko ga mutum na tahiya, na ga wani da hansan yana sauraron karatu yana cizon tasbih, sai ni kira ni ce ya bawan Allah, zuciya nawa kake da ita? Yace guda ce. Ni ce to dama Qur'ani ya tabbatar ma ja'ala Allahu da rajulan fil qalbayni min qalbayni fi jawyi. Allah bai sanya wa dan adam zuciya biyu a cikin gaggar jikinsa ba, ko akwai zuciya nawa ke da kowa ke da ita? Daya. Nace to yanzu ga ka ga wa'azi nan a kunne kana saurari a hansa, ga tasbih kana ta, wanne ne yanzu Allah zai ji da shi? Wanne ne kake, wanne ne yanzu a tabbatacce? Yanzu zuciyar ka ɗaya ce, ba yadda za a yi kana sauraron karatu kuma kana tasbihi duk a lokaci guda, bai taɓa yiwa. Ko dai ka tsaya hankalinka ya koma ga karatu ɗaya, ko ka bar karatun hankalinka ya koma ga tasbihi biyu, babu yadda za a yi. Amma har tafsiri za ka ga wani malami da na gani tasbihi yana tafsiri yana jan tasbihi. Wanne ne za mu ji da shi yanzu? Tafsirin za mu ji da shi ko jin tasbihi? Ya da ajab. Mutane suna abubuwa waɗanda suke ba su cikin layi, amma kuma su a wurin suna ganin burgewa ce ko shari'a ce. Kai Kowane ɗan adam zuciya ɗaya gare shi. In ka shagaltu da wannan abu kaza, sauran al'amura wallahi ka ba su baya. Qur'ani ne tabbatar da haka. Da haka ya jama'a, mu gane wannan da kyau. Da haka ya'yan uwa mu sani, ijma'in sahabbai a duk lokacin da ya tabbata, ya hakikantu, ya inganta, yana cikin dalilan shari'a. Mun faɗa kuma dangane da abin da Imam Malik yake ya yi riko da shi na amalu ahlul Madina, mun ambaci dalilansa da kuma inda ya dogara da kyau. Bila shak, ya yan uwa, idan kana so ka ɗabbaka jama'an musulmi, shin tana kan ka'ida da aka ambata ko ba ta kan ka'ida, tana kan asalinta ko ba ta kan asali, to bijiro da wannan ka'ida ka gindiya a tsakani. Da haka za ka samu muna da tseren juna a yau, sai dai mafi rinjaye a wannan mujtami'a ta mu a yanzu a jumlace, wallahi mu jama'a suna karɓar munkari ne, wata allafaha kuma sun saba da shi, watan tashiru bainaha bisur'a, kuma abin na yaɗuwa tsakanin su da gaggawa. Duk wata qadiyar da ka ɗauka a yanzu munkara, sai ka samu challenging daga musulmi yan uwanka. Ya yan uwa, fa ma asra ma tantashiru al-aziya'ul al-ajnabiyya, me yafi gaggawa, abin mamaki, me yafi sauri, irin yadda adantuwa da ado irin da al'ajnabiyya, waɗanda ba musulmi ba, waɗanda ba mu ba, irin yadda adansu yake burge mutanenmu kuma aka yadu aka zubu. Musulmi baya tantance wai wani irin ado ya kamata shi a shari'a, wato a matsayinsa na musulmi. Aw fi awsati nisa'il muslimin, in ka duba a tsakatsakin matan musulmi, duk adan da al'ajnabiyya suke yi wa matan da ba musulmai ba, da kwalliyarsu da direshinsu, wai yau shine matan musulmi suka koma suna koyi da shi. Jama'a, ina zamu da? Don Allah, ina zamu? Wannan shi yasa ce ka ɗauko waccan ka'ida. Duk al'ummar musulmar da ka gindiya ma waccan ka'ida, in ka same ta tana gujewa abubuwan kyama, tana yaƙi da su, tana faɗa da su, to al'umma ce mujtami'a take kan asalinta. Amma duk jama'ar da ka same ta tana karɓar abubuwan da ba su da kyau a shari'a, tana amfani da su, to wannan jama'a innama hiya munhallun, ta watse wannan al'umma, ba akan asalinta take ba. Da haka mun kauce ma asalin da addini ya san mu da shi a yau. Duk koyon mu ya koma koyi da wa'anda ba mu ba. Matanmu sun yi nisa, ‘ya'yanmu sun yi nisa, tarbiyya ta wace, fama kawai ake mala, abubuwa sun lalace. To ka duba ka gani, izbi mujarradi ma tazharu mughniyatun aw mumassala, ba komai ba wai yasa kawai in an samu wata tubantacciyar fitacciyar wata mawaƙiya, idan wata mawaƙiya ta yi fice, irin diresin da take yi da ɗaura ɗan kwali ko siket ko riga ko mi, wai sai ga ko an kuma ana koyi da ita mawaƙiya. Aw mumassala ko yafin, irin yadda take ɗaura ɗan kwali ta karkace shi haka ko ta yi shi sama, wai ta yi dirama kawai, da matanmu ‘ya'yanmu sun gani kawai sai zama abin koyi. Jama'a, ba za mu wa kan mu faɗa ba, wai wa'annan ‘yan iskan fitattu fitsararru masu batar da al'umma, wai ka ji wai mu ana cewa wai tarbiya suke, wani irin tarbiya suke yi? Ka duba yadda suka lalata al'umma. Wallahi duk wanda bai hana matansa wannan kalle-kalle da 'ya'yansa, na rantsa da girman Allah, in bai tuba ba, ba ka ce wai suna koyar tarbiyya ba, wa'inda suke koyar da yadda ake neman mata da ma yadda ake haka ga mutum ya zo yayi ya shirya da wata mata, wai an buɗe daki ya shiga ta bi shi, ya zo nan tarbiyya ce? Ba ha matarsa ba, yar fin ce fa, shi ma ɗan fin, wai an yi salon da aka yi an shirya, ya zo ya same ta, ya ta a mai gida na bai nan, sai bayan kwana 3 zai dawo, to yanzu ya za a yi? To ai ka shigo kawai ba damuwa. Ya ta shiga a buɗe ɗaki ta shiga, hima ya shiga. Koyar da zina ne ko koyar da abin nan addini? Wannan yan iska kuke cewa suna da tarbiyya? Wa'annan fasikan shi ne tarbiyya? Ana nuna ma diyarka zina da yadda ake neman mata, wannan ce tarbiyya? Wallahi inda daga wancan musulunci, na rantsa da girman Allah, sai an musu hukunci, kuma sai an hana su.
Ko don kawai kun samu al'ummar zube take kawai kara zube, ba ta da kowa, babu abu guda da take iya ɗabbakawa, kawai dai an bar ku da sallah. Wallahi inda al'ummar musulmi kun san musulunci, da kun sayar da musulunci yake, wallahi ba a isa a yi muna wannan ba. Amma ka kalle mu, ka kalli taron musulmi, yawan yashi ba siminti, ko kwalbati baya iya balantana a yi gada da shi. Haka muka zamo a yau. Innal umma tasiru bila nihaya wa ta'ishu bila gaya biduni fahmin wa ma'rifatil haqiqatil ittija. Tafiya kawai ake, ba a san ina za ana ba. Wannan wace irin al'umma ce? Wacce wani irin al'umma ce? Ku duba halin da al'umma ta shiga ciki. Kowane ɗan iska sai zai iskanci ne a musulunci ya sha, gobe wani hito haka samu wai ɗan fin wai yana zagin malaman sunna, wai dan me suka ce wai fasikanci. Iskanci kuke yi, an faɗa, iskanci kuke yi. Duk ɗan fin ɗan iska ne, in ba ɗan iska kake ba ka bari ka tuba. Duk ɗan fin ɗan iska ne, ko ubanka kaifin ɗan iska ne, ba zakin ka ni ba. Wannan wani irin raini ne, wani irin walakantar da addini ne. Akwai da sata da kinafan, duk babu wanda ba a yi, fashi da makami. Wannan shi ne tarbiyya. Ƙur'ani ka karanta ko hadisi manzo Allah? Duk duniya akwai wanda ya isa ya gaya mana yana tarbiyya ba Ƙur'ani ba hadisi? Duk duniya mai yarda da shi. Man anta? Daga ina ka zo? Ya za a yi ka zo ka cika ko da to wai tarbiyya ba Ƙur'ani ba hadisi? Mu masala wanda asalin tamsiliyat asalin sa kama asalin sa ƙarya ne, ƙarya ce take tarbiyyantar da al'umma. Dan me ba za mu ji tsoron Allah ba? Dan me ba za mu ji tsoron Allah ba? To ka duba ka gani, da an samu wata mawaƙiya sai ta zama abin koyi, da an samu wata yar tamsiliya yar fin yadda take sa kaya sai ta zama abin koyi. Haka muka wayi gari a yanzu. Aw aridatun aziya'un bi zayyin min al aziya, ko ka samu wadda take tallar ado irin na Yahudawa, ka tallar ado kyalkyali irin na Yahuda min al aziya'i, fasar'anun ma tajruhunna, sai ka samu da gaggawa matan mu sun karɓa, ƴaƴan mu sun amsa. Yatabazaina wa yatanafasna ala taqlid, suna gasa, suna koyi da wannan adan, suna koyi da wayannan mujriman mata wayanda annabi ya ce da masu yan wuta ne. Ya yan uwa, ma asra ma tafshu tasrihatan muayyana للشعر بين المسلمات بمجرد ما يزين مغنية أو ممثلة أو فاجرة تتزين بها. Me yafi gaggawa, me yafi sauri yaɗuwa? Tasrihatun muayyana, gyaran kai, gyaran gashi, lish'ar, gyaran gashi mu'ayyanatun lish'ar, yadda aka samu wa'insu lalatattu Yahudawa suke gyaran gashi, haka matanmu musulmi da yanmu suke koyi, su ma su je su yi wannan gyaran gashi, a kwashe shi a yanan da shi, ko a kwashe a yanan, ko a tula shi gaba, ko a yi shi baya, ko a sa tsakiya. Yadda wai wa'annan mujrimai suke ƙoƙarin gyaran gashi, haka mata ya'yanmu suka dawo a yanzu su ma suna kwaikwayon su. Kuma kana ji kana gani ƴaƴanka na yi, kana ji kana gani mata kana a wai kwalliya ce, kwalliya ba ta da irin tata a matsayin ta na musulma, ba ta da irin nata a matsayin ta musulma. Kawai dan an samu wata mawaƙiya ga yadda take gashi, take gyara gashinta, au mu masala ko wata yafin ga yadda take gyara gashinta, ta yi nan da shi ko ta tara shi nan, shikenan sai ta zama abin koyi. Ta tazayyanu biha, sai ga kawai mace na ƙoƙarin ta yi adantuwa da irin wannan abun da ainihin sa wanda haramun ne a shari'ar musulunci. Ya jama'a, tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba, ya ku mu'minai, ku tuba zuwa ga Allah, tuba ta har abada. Wallahi mu gyara da haka ne, wallahi diya kan mu aka yi duk an yaƙe mu, an muna gazwatul fikir, an ci mu da yaƙi, an ci tunaninmu, an yaƙi tunaninmu, duk mun lalace, sai waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe.
Wanda kun san cewa Annabi ya ce sauraron waƙa da ko kiɗa yana haifar da nifaki, munafuci a zuciyar mai shi, kamar yadda ruwa in suka sauka sukan haifar da ƙasa na fitar da tsiri, haka munafuci ke fita a cikin zuciyar mai sauraron waƙa da kiɗa. Ku duba yadda muka koma. Anahnu muslimuna ibadallah? Shin mu musulmi ne? Gaba ɗaya duk komai mun saki, yasa muke ganin walakanci da kaskanci a duniyar da muke rayuwa a cikinta. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ansur ibadaka al-muwahhidin al-mujahidin fi kulli makan. Qumu ila Allahi wa ila salati yarhamukumullah.